بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan yammacin na Talata 28 ga watan Rajab na shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 28 ga watan 1 na shekara ta 2025 miladiya. Allah ya sake kaddara haɗuwar fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidus Sunna, da ke nan Ɗorawa Road a Old GRA da ke nan cikin garin Bauchi, a munasabar ci gaba da karanta wannan littafi namu na La Ilaha Illallah na babban malamin nan Abu Abdullahi Muhammad bin Sa'id Raslan hafizahullah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu cikin abubuwan da muke karantawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa abin da muke karantawa ko muke sauraro su zama hujja ne a gare mu ba hujja a kanmu ba ranar kiyama. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda ya gabata a darasin wancan makon, mun karanta sharuɗan nan guda bakwai waɗanda ake kiransu shuruɗu la ilaha illallah. Ma'ana sharuɗan da la ilaha illallah da mutum zai furuta, la ilaha illallahunsa ba za ta tabbata ba sai ya kiyaye kuma ya ɗabbaka waɗannan sharuɗa guda bakwai. Waɗannan sharuɗa guda bakwai, sharaɗi na farko idan ba mu manta ba cikin sharuɗan shine al'ilm, shine ilimi. Ilimi shine sharaɗi na farko cikin waɗannan sharuɗa guda bakwai. Biye da shi sai al-yaqin. Al-yaqin kuma shine samun tabbas da sakankancewa game da abin da la ilaha illallah ta ƙunsa. Sai abu na uku shine al-qabul. Al-qabul shine mutum ya sani, ya samu yaƙini, to kuma zuciyarsa ta karɓa, ta yi na'am da ma'anar wannan kalma ta la ilaha illallah. Sharaɗi na huɗu shine al-inqiyad. Al-inqiyad shine mutum ya miƙa wuya, ya sallama, ya amince da abin da la ilaha illallah ɗin ta ƙunsa. Sannan sharaɗi na biyar shine as-sidqu, shine ya zama mutum ya gasgata ma'anar da ita la ilaha illallah ɗin ta ƙunsa. Sannan sharaɗi na shida shine a samu al-ikhlas, shine abin da ake so dangane da la ilaha illallah wajen aiki na harshe, ma'ana harshe ya furta, zuciya ta ƙudurta, gabbai su aikata, to duk waɗannan abubuwan a samu yana yi ne domin neman yardan Allah kaɗai, shine al-ikhlas. Sannan sai sharaɗi na bakwai kuma na ƙarshe shine al-mahabba, ya zama mutum yana ƙaunar Allah Maɗaukakin Sarki, yana ƙaunar kalmar la ilaha illallah da duk abin da la ilaha illallah ta ƙunsa. To waɗannan sharuɗa guda bakwai su ne waɗanda ake cewa shuruɗu la ilaha illallah. To sai muka ce yau darasinmu na farko insha Allah zai zamo za mu yi bayani ne ko za mu saurari bayanin da malam ya yi a kan sharaɗi na farko, shine al'ilm, ilimi. To malam ya buɗe darasin da cewa Bismillahir rahmanir rahim. Qala al-musannif hafizahullah, ash-shart al-awwal al-ilm. Al-ilmu bi ma'ana la ilaha illa Allah nafiyan wa ithbatan, ilman yunafi al-jahl. Qala ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Wa qala subhanahu ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق.
Ay shahida bi la ilaha illallah wa hum ya'lamun, ay ya'lamuna bi qulubihim ma'ana ma nataqu bihi bi alsinatihim. Wa qala ta'ala shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Wa qala ta'ala qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Wa qala ta'ala innama yakhsha Allaha min ibadihi al ulama. Wa qala ta'ala wa tilka al amthalu nadribuha lin nasi wa ma ya'qiluha illa al alimun. Waɗannan ayoyi da muka ji malam ya kwararo su a ƙarƙashin wannan sharaɗi na farko wanda shine al-ilm, ya buɗe bayani akan wannan sharaɗi na farko da cewarsa abin da yake nufi da al-ilm a ƙarƙashin wannan bagiran, ya ce al-ilmu bi ma'ana la ilaha illallah, yana nufin ilimi ko sanin ma'anar la ilaha illallah, nafiyan wa ithbatan, ta hanyar kore abin da take korewa da kuma tabbatar da abin da take tabbatarwa. Mun san cewa kalmar la ilaha illallah tana da ɓangarori guda biyu, ai mun yi ta maimaitawa a darussan da suka gabata ko? Ɓangarenta na farko shine ka ce la ilaha, shine wanda yake kore cancantar bauta ga barin kowa da komai. Ɓangarenta na biyu kuma shine illallah, ɓangaren da yake da tabbatar da cancantar bautan ga Allah madaukakin sarki shi kaɗai. Shine malam yake nufin nafiyan wa ithbatan a nan. Ilman yunafil jahal, malam ya ce mutum ya samu ilimi, cikakkiyar ilimi ko cikakkiyar sani dangane da ma'anar la ilaha illallah din, ilimin da yunafil jahal yana kore masa jahilci. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, ma'ana ka sani cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wa qala subhana, kuma Allah madaukakin sarki ya sake faɗi har ila yau a cikin suratu Zukhruf ya ce wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata illa man shahida bil haqq. Waɗanda suke kiran wani koma bayan Allah ba sa iya mallakar ko samun wani abu na ceto a ranar gobe kiyama daga wajen Allah madaukakin sarki din, domin cancantar samun ceto a ranar gobe kiyama daga wajen Allah yana tabbatuwa ne ko baya tabbatuwa ga kowa illa man shahida bil haqq, face wanda ya shaida da gaskiya. Ma'anar gaskiya da Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin wannan ayar cewa illa man shahida bil haqq, sai wanda ya shaida da gaskiya, ai shahida bila ilaha illallah. Samun ceto a ranar gobe kiyama yana tabbatuwa ne ga wanda ya shaida cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah. Wahum ya'lamun, alhalin suna sani. Ma'ana sun shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shine sun tabbatar da wannan hakki wa wanda ya cancance shi, shine Allahu Rabbul Alamin. Sai Allah ya ce wahum ya'lamuna, ay ya'lamuna bi qulubihim ma'ana ma nataqu bihi bi alsinatihim, ma'ana suna masu sani da zukatansu abin da harshen su ya furuta na wannan kalma ta la ilaha illallah. Ma'ana furuta kalmar la ilaha illallah kadai ba shine yake gamsarwa ba kawai, dole sai mutum ya san menene ma'anar abin da ya furuta. Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya sake cewa shahidallahu annahu la ilaha illahu. Allah madaukakin sarki ya shaida cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai shi, wal mala'ikatu, haka nan mala'ikunsa sun shaida, wa ulul ilm, haka nan ma'abuta ilimi su ma sun shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, qa'iman bil qist. Allah madaukakin sarki shine mafi tsayar da adalci. La ilaha illa huwal azizul Hakim, babu wani abin bauta bisa cancanta sai shi, al-azizu mabuwayi, al-hakimu kuma wanda yake gwani a cikin ayyukansa. Wannan ayar ma malam ya sake kafa dalili da ita don tabbatar da cewar lallai ilimi na daga cikin abin da ba za ka taɓa raba shi ba dangane da wannan kalma ta la ilaha illallah, domin Allah madaukakin sarki ya ambaci ma'abuta sani a cikin waɗanda Allah madaukakin sarki ya jero waɗanda suka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Sannan Allah ya sake cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun Shin waɗanda suke da sani za su iya yin daidai da waɗanda ba sa da sani? Sai Allah ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albab. Waɗanda suke wa'aztuwa da abin da Allah Maɗaukakin sarki ke buƙata a wa'aztu da shi su ne ma'abuta hankula. Ma'abuta hankulan nan kuma ba yanda za a yi mutum ya zama ma'abucin hankali a cikin al'amarin addini sai ya san menene addini. Ba yanda za a yi mutum ya zama a ɗauke shi a matsayin ma'abucin hankali wajen tabbatar wa Allah hakkinsa sai ya san wane ne Allah ɗin kuma menene haƙƙoƙin Allah Maɗaukakin sarki. Don haka nan ma dai yana tabbatar da cewar faɗin la ilaha illallah kaɗai baya gamsarwa, dole sai mutum ya nemi sanin menene ma'anar la ilaha illallah. Sannan aya ta gaba, aya da take cikin suratul Fatir, Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Waɗanda suka fi cancantar su zamo su ne 'yan sahun gaba-gaba wajen tsoron Allah Maɗaukakin sarki su ne al'ulama, su ne ma'abuta ilimi, ma'abuta sani. Saboda su ne ake zata musu cewar sun san wane ne Allah, sun san menene haƙoƙin Allah Maɗaukakin sarki. Don haka su yafi kamata su fi jin tsoron Allah, su fi taka tsantsan dangane da dokokin Allah. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya sake cewa wa tilkal amsalu nadribuha lin nas. Waɗannan misalai ne waɗanda muke bugawa wa mutane, wa ma yaqiluha illa alalimun. Amma dukkanin misalai da Allah madaukakin sarki ke bugawa mutane don ya janyo hankalinsu zuwa ga addininsa, ya janyo hankalinsu zuwa ga cancantarsa da bauta shi kadai, babu waɗanda suke hankaltar waɗannan misalan illa alalimuna, sai waɗanda suka zamo ma'abuta sani. Duk nan Allah madaukakin sarki yana ta ambaton ma'abuta sani, ma'abuta sani, saboda wanda ya san wane ne Allah to shine ya fi cancantar tabbatar wa Allah hakkinsa sama da wanda bai san wane ne Allah Maɗaukakin sarki ba. Sannan wanda ya san la ilaha illallah, ya san menene ma'anar la ilaha illallah, to shine ya fi cancanta kuma ya tabbatar da cikakkiyar aƙidar musulunci, ya ɗabbaƙa ta yadda ake so na furutawa a harshe da ƙudurtawa a zuci da aikin gabbai, sama da wanda ya zamo ba haka ba, sama da wanda shi bai san menene ma'anar la ilaha illallah ba. Don haka malam ya kawo wannan sharaɗi na farko daga cikin sharuɗan la ilaha illallah a matsayin sharaɗi na al'ilm, shine mafi ka iya cewa shine ƙololuwa, domin shine tushe wanda dukkanin sauran sharuɗan suka ginu a kansa. Cikin waɗannan ayoyi idan za mu bibiye su ko wasu daga cikinsu, Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Wannan ɗaya ce daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, ɗaya daga cikin ayoyin da suke cikin suratu Muhammad. Haka ne ko? Alƙur'ani mai girma ga wa aka saukar? Ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko? Duk gabar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana kamar yana magana kai tsaye da wani a cikin wata aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Mutum na farko da wa ake magana? Da shi Annabi Muhammad ɗin ko? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'alam, ka sani, annahu la ilaha illallah, cewa lallai babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Cewa wannan fa'alam ka sani ɗin da wa yake yi? Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake yi ko? To yanzu wannan yana nufin cewa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gabanin Allah madaukakin sarki ya gaya masa ko ya saukar masa da wannan ayar, bai san abin da Allah madaukakin sarki ke nufi da cewa la ilaha illallah ba, ko bai san cewa la ilaha illallah ba ne? Ya sani. To amma menene wajahi? Menene dalili? Ta wace fuska za mu fahimta ko mu ɗauki wannan umarnin ko wannan saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya isar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ta wace fuska za mu ɗauki wannan maganar da Allah Maɗaukakin sarki yake yi da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? To sai malam ya kawo mana wani athar da aka rawaito shi daga babban malamin nan al-Imam al-Mawardi, yake cewa wa fihi wa in kana Rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aliman billah. Yace a cikin wannan ayar da Allah madaukakin sarki ya magana da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kuma yake ce masa ka sani cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. To duk da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin al'umma ai babu wanda ya kai shi sanin waye Allah, kuma babu wanda ya kai shi haƙiƙanin sanin Cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah. Duk cikin al'umma babu wanda ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ce masa da Allah madaukakin sarki yayi fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Sai Imam al-Mawardi yake cewa to zamu iya fahimtar abin ta ɗayan fuskoki guda uku. Yace awwalan, na farko, fuska ta farko, yace abinda Allah madaukakin sarki ke magana da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine yana ce masa ne i'lam anna Allah a'lamaka an la ilaha illallah. Fiska ta farko shine yana gaya masa cewar ka sani cewar lallai Allah madaukakin sarki shine wanda ya sanar da kai cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah. Lallai idan ko muka ɗauka ta wannan fuskar, ai hakan ne. Allah madaukakin sarki shine wanda ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewar babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah. In ba ta hanyar Allah ba, ai ba ta hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai iya samun wani ilimin da yake da alaka da Allah ko yake da alaka da addininsa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Don Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa wa wajadaka dallan fahada. Allah madaukakin sarki ya same ka kai annabin da shi Allah yake magana. Wa wajadaka, Allah ya taras da kai ko ya same ka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dallan. Allah ya same ka baka da sani, baka da ilimi ko fahada, sai Allah madaukakin sarki ya shiryar da kai zuwa ga ilmomi iri daban-daban na addini. Daga cikin ilmomin da Allah madaukakin sarki ya sanar da kai akwai wannan ilimin cewa annallaha a'lamaka an la ilaha illallah. Allah madaukakin sarki ne ya sanar da kai cewa babu abin bautawa da gaskiya ko babu abin bautawa bisa cancanta sai shi Allahu Rabbul Alamin. Don haka fiska ta farko sai Imam Mawardi yake cewa za mu iya ɗaukan abin da Allah madaukakin sarki yake nufi a wannan, cewa yana magana da annabinsa sallallahu alaihi wa sallama kuma ya ce masa fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. To abin da yake nufi shine ka sani lallai wanda ya sanar da kai cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shine Allah ɗin da kansa. Amma mun fahimta ko? Sai ya ce athani, fuska ta biyu da za mu iya ɗauka abinda Allah maɗaukakin sarki ya magana da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wannan ayar shine ma alimta hustidlalan fa'alamhu khabaran wa yaqina. Allah maɗaukakin sarki yana magana da annabinsa ne sallallahu alaihi wasallama cewa ka sani abinda duk ka sani na cewar babu abin bautawa da gaskiya sai Allah ta hanyar dalilai. Dalilai kuma da za su tabbatar da cancantar bauta ga Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai. Ai dalilai ɓangarori guda biyu ne ko? Me ɓangare na farko? Su ne ayoyin Allah maɗaukakin sarki na halittunsa. Sai dalili na biyu su ne ayoyin Allah maɗaukakin sarki da suke cikin littafinsa na Alƙur'ani mai girma. Ta waɗannan ɓangarori guda biyu ne za ka iya sanin cewar lallai Allah maɗaukakin sarki bai da abin bautawa da gaskiya sai shi. To abin da ka sani, Allah yana magana da annabinsa sallallahu alaihi wasallama cewar abin da ka sani na cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah ta hanyar dalilai. Dalilan nan na halittun Allah ne, irin halittar sammai da ƙasai, irin halittar manya-manyan duwatsu, irin halittar wuni da dare, irin halittar rana da wata, da sauran manya-manyan halittun Allah maɗaukakin sarki wanda suke tabbatar da samuwarsa da cancantar abauta masa shi kaɗai ba tare da an yi masa tarayya da komai ba, da kuma nassoshi na Alƙur'ani mai girma waɗanda suke tabbatar da cancantar bauta ga Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai. To duk abin da ka sani saboda irin wannan dalilan, to ana so ka ɗabbaƙa shi a aikace, sannan ka samu sakankancewa a zuciyarka kuma akan waɗannan. Jama'a mun fahimta ko? Sannan sai ya ce fuska ta uku kuma abinda Allah madaukakin sarki yake nufi da wannan cewa fa'alam annahu la ilaha illallah, ay ya'ani fadhkur an la ilaha illallah, fa'abbara 'an adh-dhikri bil ilmi li huduthihi anhu. Allah madaukakin sarki da ya ce masa fa'alam, ka sani, abinda yake nufi da fa'alam yana nufin fadhkur ne, a ma'ana ka sani kuma ka ambata cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Don haka a gurbin azzikir naka ambata, sai Allah madaukakin sarki ya ambaci fa'alam a madadin ya ce fadhkur. Sai Allah ya ce fadhkur Abin nan Allah ya ce fa'alam yana nufin fadhkur annahu la ilaha illallah, ma'ana ka sani cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, to ka ambata kuma cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah din. Ma'ana yadda Allah madaukakin sarki ya umarni da cewa fadhkuruni azkurukum, ku ambace ni sai ni ma in ambace ku. To daga cikin abin da za a yi amfani da shi wajen ambaton Allah akwai wannan kalma ta la ilaha illallah. Jama'a muna fahimta ko? To sai malam ya ce Allah madaukakin sarki kuma ya sake cewa wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata illa man shahida bil haqq. Waɗanda duk suke kiran wani koma bayan Allah ba sa iya mallakar samun daman wani abu na ceto a ranar gobe kiyama daga wajen Allah, domin ceto na tabbatuwa ne ko kuma ceto ba ta tabbatuwa ga kowa illa man shahida bil haqq, sai wanda ya shaida da gaskiya. Wannan alhaq din in za ku iya tunawa a darussanmu na baya yana daga cikin sunaye na kalmar la ilaha illallah. Man shahida bil haqq ai ma'ana man shahida bi la ilaha illallah. Samun ceto a ranar gobe kiyama yana tabbatuwa ga wanda ya shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Don haka duk wanda ya yi imani da Allah, ya tabbatar da la ilaha illallah, ya ɗabbaƙa ta tare da kulawa da sharruɗanta da abubuwan da duka suke tabbatar da la ilaha illallah da abubuwan da suke kore ta, ya yi aiki bayan ya furuta da harshe, sannan ya ƙudurta a zuci, sannan gabansa suka aikata la ilaha illallah, to ana sa masa ran cewa zai samu ceton Allah Maɗaukakin sarki a ranar gobe kiyama, ta yadda zai samu tsira da kuɓuta daga wuta zuwa aljanna. Allah ya tabbatar mana da samun cetonsa a ranar gobe kiyama. Don haka Allah ya kakkasa ceto kuma matakai iri daban-daban. Annabawan Allah za su yi ceto, manzannin Allah Maɗaukakin sarki za su yi ceto, salihai daga cikin bayin Allah za su yi ceto, waliyan Allah, waliyai na gaskiya Allah Maɗaukakin sarki zai ba su dama da za su yi ceto, ceto matakai iri daban-daban. Alƙur'ani zai yi ceto, zumunta za ta yi ceto, amana za ta yi ceto, ceto matakai iri daban-daban. To duk wanda ya tafi gaban Allah da cikakkiyar imani da sanin menene la ilaha illallah da ɗabbaƙa ta a aikace, to in Allah yadda zai faɗa cikin masu cin gajiyar samun ceto da Allah Maɗaukakin sarki ya kakkasa ɓangarori daban-daban, matakai daban-daban ga bayinsa na ƙwarai. Allah ya sanya mu a cikinsu. To don haka sai Allah madaukakin sarki ya ce sun shaida da cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sai sannan ya ce wahum ya'lamuna, alhalin suna masu sanin ma'anar abin da suka faɗa na la ilaha illallah. Ya'lamuna bi qulubihim ma'ana ma nataqu bihi bi alsinatihim, suna masu sanin da zukatansu abin da harshensu ya ƙudurta. Na haka in ka ƙudur abin nan ka furuta da harshe, to zuciyarka ta san menene ka furuta, ta ƙudurta kuma ma'anar abin da ka san ka furuta. Wannan shine sai zai tabbatar maka da ainihin la ilaha illallah tabbatarwa na hakika. Sannan Allah madaukakin sarki ya sake faɗi a cikin suratul Ali Imran, Allah madaukakin sarki ya ce shahidallahu annahu la ilaha illahu, Allah ya shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai shi, wal mala'ikatu, mala'ikunsa ma sun shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai shi, wa ulul ilmi, haka nan ma'abuta ilimi daga cikin bayinsa sun tabbatar da cewa babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Qa'iman bil qist, Allah madaukakin sarki shine mafi tsayuwa da adalci. La ilaha illa huwal azizul Hakim, babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi, kuma shine al azizu mabuwayi, al Hakim kuma wanda yake shine gwani. Wannan malamai suna cewa Allah madaukakin sarki da kansa ya ba da shaida wa kansa da kansa ne. Abinda ya kaɗaita da shi ne sai ya bayar da shaida wa kansa da kansa a kai. Shine dama Allah Maɗaukakin sarki shine wanda babu wani abin bauta da gaskiya sai shi aiko. To sai ya ba da shaida wa kansa da kansa akan haka. Shine ya ce shahidallahu annahu la ilaha illahu. Allah ya shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai shi. Shine abin bauta da gaskiya sai shi din, kuma ya shaida wa kansa da kansa akan haka. Sannan ya jero shaidar mala'iku, ya jero ya ambaci shaidar ulul ilmi, ma'abuta ilimi ko ma'abuta sani. Sannan ma'abuta sani da Allah madaukakin sarki ya ambata a cikin wannan ayar, ana so kowa ya zama ya shiga ciki. Duk wani mai imani ya kamata ya zama ya shiga cikin wannan ulul ilm. Saboda in ka faɗi la ilaha illallah ba ilimin, ai ba za ta maka amfani ba. To amma ka san la ilaha illallah din, ka san menene ma'anar la ilaha illallah din, waɗannan sharuɗa na la ilaha illallah guda bakwai ka san su, ka kiyaye su. Saboda me? Saboda ka zama daga cikin ulul ilm, ma'abuta ilimi waɗanda za su shiga sahun mala'iku da Allah madaukakin sarki ya jero su cikin waɗanda ya tabbatar kuma ya yadda ya karɓi shaidar su cewa sun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Wannan ayar da Allah madaukakin sarki ya tabbatar da ainihin Shaida wa kansa da kansa na cewa babu abin bauta da gaskiya sai shi. Malamai suna cewa shahidallahu ta'ala wa kafa bihi shahidan wa huwa asdaqu shahidina wa adaluhu wa asdaqul qa'ili annahu la ilaha illahu, ay al-munfaridu bil ilahiyyati li jami'il khalaiqi, wa anna al-jami'a abiduhu wa khalquhu wa fuqara'u ilayhi, wa huwa al-ghaniyyu amma siwa, kama qala ta'ala lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Ai ma'ana shahidallahu ta'ala wa kafa bihi shahida. Allah madaukakin sarki shi da kansa ya ba da shaida wa kansa da kansa, kuma Allah madaukakin sarki wa kafa bihi shahida, duk abin da Allah da kansa ya ba da shaida akai kuwa to ai shaida ta cika, shaida ta tumbatsa, kuma shaidar ta wadatar. Bayan shaidar Allah kana buƙatar ƙarin shaida don ka tabbatar? Baka buƙatar ƙarin shaidan kowa. Wa huwa asdaqu shahidin wa adaluhum. Allah madaukakin sarki kuwa shine mafi gaskiyar masu ba da shaida, kuma shine mafi adalcin shaidu, mafi adalcin masu ba da shaida. Wa asdaqul qa'ili, mafi gaskiyar mai abin nan, mafi gaskiyar mai magana ko mafi gaskiyar mai faɗin wani zance. Don haka Allah ya faɗa cewa annahu la ilaha illahu, lallai Allah madaukakin sarki babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Ai al-munfaridu bil ilahiyya, Allah madaukakin sarki shine wanda ya kadaita da cancantar bauta da jami'il khalaiqi akan dukkanin halittu, wa annal jami'a abiduhu, kuma dukkanin halittun bayi suke gare shi subhanahu wata'ala, wa khalquhu, kuma dukkanin halittun halittunsa ne, wa fuqara'u ilaihi, kuma dukkanin halittun suna da bukatu zuwa gare shi Allahu rabbul alamin, wa huwal ghaniyyu amma siwa, amma Allah madaukakin sarki shi kuma ya wadatu ga barin waninsa. Babu wani daga cikin halittu face yana da buƙata zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, ko ya ku mutane ku ne mabukata a wajen Allah. Babu wani face yana da buƙata daga wajen Allahu rabbul alamin. Amma shi Allah madaukakin sarki huwal ganiyyu amma siwa, Allah madaukakin sarki shine mawadaci ga barin waninsa. To wannan shaida ce da Allah madaukakin sarki yayi wa kansa da kansa. Kuma wannan ba farau ba ne a cikin Alkur'ani ka samu abin da Allah madaukakin sarki zai yi wa kansa shaida akai. A wani wajen Allah madaukakin sarki ya ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilaika. Allah madaukakin sarki yana shaidawa dangane da abin da ya saukar zuwa gare ka. Kaiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Menene ya saukar zuwa gare shi? Littafin Alkur'ani mai girma. Anzalahu bi ilmihi, kuma Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan littafin ne da iliminsa da saninsa. Wal mala'ikatu yashhaduna, a nan ma sai Allah ya ce mala'iku ma suna shaidawa akan hakan, cewa abin da Allah ya saukar na Alƙur'ani shi ya saukar wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya saukar da shi da saninsa. Wa kafa billahi shahida, kuma lallai Allah madaukakin sarki ya isan mai zamo mai ba da shaida. Shaidar Allah ta isa ta zamo shaida a ko ina ne. Aka ruwaito wani hadisi daga Zubairu bin al-Awwam, Allah ya ƙara yadda gare shi, yake cewa sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa huwa bi Arafa. Yace wata rana na ji annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a lokacin yana Arafa, yaqra'u hadhihi al-aya, yana karanta wannan ayar cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul Hakim. Da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya karanta wannan ayar cewa Allah madaukakin sarki ya shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai shi, wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida haka, wa ulul ilmi, ma'abuta sani su ma sun shaida haka, qa'iman bil qist, shine mafi tsayuwa da adalci, la ilaha illa huwal azizul Hakim, babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi, shine mabuwayi kuma shine gwani a cikin ayyukansa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar sai ya ce wa ana ala zalika minash shahidina ya rab. Sai ya ce kuma ni ma akan hakan ina daga cikin masu shaidawa, ina daga cikin masu shaidu akan hakan ya rab, ya ubangijina. Wannan duk yana tabbatar mana da abin da dai Allah madaukakin sarki ya ambata ne a wannan gabar a cikin wannan ayar mai albarka, na shaidar Allah da shaidar mala'ikunsa da shaidar ma'abuta sani da game da cancantar Allah madaukakin sarki da bauta shi kaɗansa koma bayan waninsa. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya sake faɗi kuma a cikin suratul Zumar yake cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun Shin waɗanda suke da sani za su iya yin daidai da waɗanda ba su da shi? Inna ma yatadhakkaru ulul albab, haƙiƙa waɗanda suke ji kuma suke wa'aztuwa su ne ma'abuta hankula. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin su. Nan ma wannan gabar malam ya kawo wannan ayar domin ya tabbatar mana da cewar wanda duk ya zauna ya karanta ko ya saurari menene la ilaha illallah, menene ma'ananta, menene sharuɗanta, me suke tabbatar da ita, menene suke kore ta, kuma ya kiyaye su, to bayan da za a yi su yi daidai da wanda shi bai karanta ba ko bai saurara ba, don ba daidai suke ba game da tabbatar wa Allah Maɗaukakin sarki da hakkinsa na cancantar bauta. Ba yanda za a yi matsayin su taɓa zama wa iri ɗaya. Saboda mene? Saboda wannan ya sani, wannan bai sani ba, wannan ya ji, wannan bai ji ba, wannan ya bibiya, wannan bai bibiya ba. Don haka ba yanda za a yi, ba za su taɓa zamowa daidai ba. Allah madaukakin sarki ya sake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, haƙiƙa waɗanda suka fi cancantar su zamo masu tsoron Allah ko mafiya tsoron Allah daga cikin bayinsa su ne al'ulama, su ne ma'abuta sani. Allah ya sanya mu a cikin su. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas. Waɗannan misalai Allah madaukakin sarki yana buga misalai ga mutane, wa ma yaqiluha illa al-alimun, amma ba waɗanda suke hankalta su fahimci misalan da Allah yake bugawa a cikin littafin sa na Alƙur'ani wa mutane wajen wa'aztuwa su wa'aztu, wajen fa'idantuwa su amfana, wajen hankalta su hankalta, ba waɗanda suke hankaltan illa al-alimun, sai waɗanda suke ma'abuta sani. Allah ya sa mu daga cikin su. Sannan hadisi ya tabbata daga Uthman bin Affan kamar yadda malam ya kawo shi, ya ce wa an Uthman ibn Affan radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Rawahu Muslim. Faqayyadaha bil ilmi bima'anaha wa huwa nafyu al-ibadati an kulli ma siwa Allah azza wa jal wa ithbatuha lillahi wahdahu la sharika lah. Amma man yahdi biha hadha man yahdi biha hadayanan ka kalamin na'imi la ya'lamu ma'anaha فكيف ينفي ما نفت ويثبت ما أثبتت وهو لا يعلم شيئا من ذلك؟ أم كيف يعمل بمقتضى ما لا يعلمه؟ فليس المراد قولها باللسان مع الجهل بمعناها, فإن المنافقين يقولونها وهم تحت الكفار في النار, ولكن المراد قولها مع معرفتها بالقلب ومحبتها ومحبة أهلها وبغض ما خالفها. Malam yake cewa hadisi ya tabbata daga Uthman bin Affan, Allah ya ƙara yadda gare shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce man mata, duk wanda ya mutu, duk wanda ya yadda mutuwa ta zo masa, ko duk wanda yayi ƙoƙari aka ce mutuwarsa ta zakke masa, wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah, alhalin yana mai sanin cewar babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, da halal jannata, to wannan automatic dan aljanna ne. Domin annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kawo abin duk da cewar abu ne da zai faru mustaqbal, a nan gaba ne zai faru, amma sai Allah ya kawo abin da sigar fi'ili madi, da halal jannata, ka kaddara ya ma shiga, ya shiga aljanna an gama. Wannan hadisin Imam Muslim ya ruwaito shi. Duk wanda mutuwarsa ta zo masa, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa huwa ya'lamu, bai ce ba wa huwa yaqulu, bai ce alhalin yana faɗin la ilaha illallah, kuma bai ce wa huwa yantiqu bi la ilaha illallah ba, bai ce alhalin yana furta la ilaha illallah ba. Sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah, sai ya ce alhalin yana sanin cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, da halal jannata, to wannan dan aljanna ne, zai shiga aljanna. So muhallin shahid da malam yake so ya ja hankulan mu zuwa gare shi shine abin da annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya faɗa na cewa duk wannan mutuwarsa ta zake masa alhalin yana sani la ilaha illallah, ba kawai furutawa ba, ba kawai faɗi ba, ba iya karantawa a littafi ba, a'a kadai, a'a wa huwa ya'lam, alhalin yana sanin cewar la ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, to wannan da halal jannata, wannan dan aljanna ne. To shine malam ya ce faqayyadaha bil ilmi bi ma'anaha, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi da baibayi Wa wannan maganar tasa ta abin da za ta kai mutum aljanna dangane da la ilaha illallah, sai Annabi tsira da abinci Allah tabbata gare shi ya kulla al'amarin bil ilmi bi ma'anaha, cewa yana ga wanda ya san ma'anar la ilaha illallah din, ba kawai wanda ya faɗa da fatar baka kaɗai ba. Ya san cewa in an ce la ilaha illallah wa huwa nafiyul ibadati an kulli ma wallahi azza wa jal, ana nufin ne kore cancantar bauta ga dukkan wani wanda yake koma bayan Allah madaukakin sarki, wa ithbatu halillahi wahdahu la sharika la, da tabbatar da cancantar bautar ga Allah madaukakin sarki shi kadai bai da abokin tarayya. Mutumin da yake da cikakkiyar sani akan haka, ya kudurta a zuciyarsa, ya san yake da ilimi akan hakan, sannan gaɓoɓinsa suka yi aiki da haka, to mutuwa ta zo masa a wannan halin, manzo Allah tsira da abinci Allah su tabbata gare sai ya ce da kalal jannata, wannan dan aljanna ne. Allah ya sanya mu daga cikin ma'abuta la ilaha illallah na haƙiƙa, waɗanda suke da ilimi da sanin ma'anar la ilaha illallah, waɗanda kalmar su ta ƙarshe za ta zamo ita ce la ilaha illallah, waɗanda kuma wannan abin da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya faɗa cikin wannan hadisin za ta tabbata a gare mu, mu zamo faɗin la ilaha illallah mun faɗa bisa sani da ilimi, kuma Allah ya ba mu aljanna albarkacin imanin mu da la ilaha illallah. Sai malam ya ce amma man yahdi biha hadayanan, amma duk wanda kawai zai furta la ilaha illallah furuci marar amfani. Kalmar yahdi biha hadayanan wani abu ne wanda ake kiransa kalamul marda ko tashwishul marda ko kalamun na'im ko tashwishin na'im. Ban san yaya muke kiransa a Hausa ba. Marar lafiya wanda jikin zafin jikinsa yayi tsanani sai yake maganganu wanda shi ba bai san abin da yake faɗa ba. Me ake kira irin waɗannan maganganu a Hausa? Sambatu ko? Haka ake kiransu sambatu? Sambatun mara lafiya ko? In a wajen mai barci ne kuma sai a ce me? A'a, Malam Rabi'u. A'a. Eh, idan a wajen mai barci ne, ai shi mara lafiya yayi bai san me yake faɗa ba, sai ka kira shi mai sambatun maras lafiya ko? To wanda yake barci shi ma yake magana bai san me yake faɗa ba, me za ka kira shi? Shi ma sambatu yake yi ko? Shi ma sambatu ne, za ka ce sambatun mai barci ko? To wannan sambatun shine abinda aka kira shi a nan wannan gaban. Amma man yahdi biha hadayanan, sai malam ya ce ka kalamin na'imi. Amma wanda yake sambatu yana furuta kalmar la ilaha illallah amma da sigar sambatu, kamar sambatun mutumin da yake cikin barci, la ya'lamu ma'anaha, yana faɗa ne kawai bai san menene ma'anarta ba, ita me? Ita la ilaha illallah din. To fa kaifa yanfi ma nafat? Malam ya ce ta yaya irin wannan mutumin zai iya kore abin da kalmar ta kore shi? Wa yuthbitu ma athbatat, ta yaya zai iya tabbatar da abin da kalmar ta tabbatar da shi? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Saboda me? Saboda yana faɗa ne kawai kamar sambatun mai barci ko sambatun mara lafiya. Wa huwa la ya'lamu shay'an min dhalika, shi bai san komai ba dangane da haka, bai san komai ba dangane da ma'anar la ilaha illallah. Me tana da gaɓoɓi biyu, wai wannan gaban yana korewa, wannan gaban na tabbatarwa, bai san wannan ba. Abinda ake korewan shine cancantar bauta ga barin kowa, bai san wannan ba. Abinda take tabbatarwa shine tabbatar da cancantar bauta ga Allah shi kadai, duk bai san wannan ba. La ilaha illallah akwai abubuwan da suke tabbatar da ita, duk bai san wannan ba. Akwai abubuwan da suke warware la ilaha illallah, duk bai san wannan ba. La ilaha illallah tana da wasu sharuɗa guda bakwai, waɗanda wanda ya kiyaye waɗannan sharuɗa guda bakwai su ne la ilaha illallah sa ke tabbatuwa kuma ta yi masa amfani, duk bai san wannan ba. Amma dai yana faɗan la ilaha illallah. To irin wannan la ilaha illallah faɗarsa daga bakinsa kawai sambatu ne, kamar sambatun maras lafiya ko sambatun mai barci, ba za ta iya masa amfani ba. To sai malam ya ce am kaifa ya'malu bi muqtada ma la ya'lamuhu, ko kuma ta yaya mutumin da ya zamo irin haka, ta yaya zai iya yin aiki da abinda la ilaha illallah ta kunsa, tunda bai san dama me la ilaha illallah ba, bai san ma'anarta ba, ta yaya zai iya yin aiki da ita? Shine malam ya ce falaysal muradu qawlaha bil lisani ma al jahl bi ma'anaha. Yan uwa mu sani cewar Ba abin da ake nufi da kalmar la ilaha illallah shine kawai furuta ta da harshe amma tare kuma da jahiltar sanin ma'anarta ba. Ba shi ake nufi ba da ma'anan furta la ilaha illallah ko manufar furta la ilaha illallah. Domin inda mujarradin furtawa ne kawai, sai mala ya ce fa innal munafiqina yaqulunaha, ai munafikai ma suna faɗin la ilaha illallah. Ko Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Munafikai suna faɗin la ilaha illallah, suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana yin sallah tare da su, ana yin azumi tare da su, wasu ma ana tafiya jihadi ma tare da su. Amma kuma wahum tahatal kuffari finnar, azabar su tafi ta kafurai ma tsanani a ranar gobe kiyama. Suna ƙarƙashin kafurai ne wajen azabar wuta. To me yasa gashi suna faɗa amma kuma haka ya faru da su? Saboda faɗi kawai suka yi na fatar baka, amma ba su ba wa la ilaha illallah haƙoƙin da ya cancanta a bai wa la ilaha illallah ba. Don haka malam ya ce walakinnal murad, abin da ake nufi shine qauluha ma'a ma'rifatiha bil qalb. Ka furta la ilaha illallah din shine faɗinta tare da kuma haƙiƙanin sanin ma'anar la ilaha illallah a zuci, wa mahabbatiha, da kuma ƙaunar kalmar ita kanta kalmar la ilaha illallah din, ka ji kana ƙaunarta a zuciyarka, wa mahabbati ahliha, sannan duk ma'abuta la ilaha illallah zuciyarka ta ji tana ƙaunar su, wa bughdi ma khalafaha, duk abin da ya zamo kuma sabanin la ilaha illallah ko ya ci karo da la ilaha illallah, to ka ji baka son sa, ka tsane shi. Wannan shine abin da ake buƙata a wajen duk wani ma'abocin la ilaha illallah. Allah madaukakin sarki ya karfafi imanin mu ya kai wannan gejin, domin ba kowa ba ne yake samun haka. Ka iya samun wasu suna danganta kawunan su cewa su ahlu la ilaha illallah ne, amma kuma ka samu ƴan uwansu ma'abota la ilaha illallah su ne manyan abokan gabansu. To kai ka san wannan akwai tufka da warwara a cikinsa. Ba yanda za a yi ka zamo ma'abucin la ilaha illallah amma kuma kana gaba kuma da ƴan uwanka ma'abuta la ilaha illallah, ka je kuma kana ƙaunatar wasu waɗanda ba ma'abuta la ilaha illallah ba. Kai ka san in ka samu kanka a haka, to kai kanka ka san ya kamata kai da kanka da kanka kai wa kanka hisabi, don waɗannan abubuwan bayan da za a yi su haɗu. In dai kai ma'abucin la ilaha illallah ne na gaske, ka san me la ilaha illallah, me la ilaha illallah ta ƙunsa, to tabbas kalmar ita kanta za ta zama abin ƙauna ce a gare ka. Sannan wanda ake tabbatar masa da wannan haƙƙin na bauta zai zama abin ƙauna ne a gare ka. Sannan ma'abuta wannan kalmar za su zama ababen ƙauna a gare ka. Duk waɗanda kuma suka saɓa wa wannan, to idan za ka yi mu'amala da su, kawai za ka yi mu'amala da su ne a babin irin abin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani cewa illa an tattaqu minhum tuqa, kawai sai dai a yi zaman doya da manja, amma ba wai ka ƙaunace su ƙaunata har zuci ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ilimin sanin menene la ilaha illallah da tabbatar da haƙoƙin la ilaha illallah. Wannan gabar ya kamata mu taƙaita darasinmu, amma kafin mu rufe, akwai abin da ya kamata mu tunasar da junanmu da shi na wani asar da aka ruwaito shi daga Sufyan bin Uyayna, cewa an yi masa tambaya dangane da falalar ilimi. Yadda shi malam ya kawo waɗannan sharuɗa guda bakwai da muka ambace su a farkon darasinmu, amma sai ya fara ɗaukan sharaɗi na farko shine al-ilm al-munafi lil jahl. Sharaɗi na farko daga cikin sharuɗan la ilaha illallah shine ilimi ko sani wanda yake kore jahilci. To wannan ilimin wani irin falala da kima da daraja ne shari'ar musulunci ta bashi? Sai ake tambaya, aka yi wannan tambaya wa Sufyan bin Uyayna an fadlil ilmi, game da falalar da ilimi ke da. Faqala, sai ya amsa da cewa alam tasma'a qawlahu ta'ala hina bada'a bihi fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Yace in kana so ka gane falalar ilimi, to ba za ka gane hakan ba sai idan ka lura da yanda Allah madaukakin sarki a wasu gaɓoɓi a cikin Alƙur'ani abubuwa masu muhimmanci sai ya buɗe su da maganar ilimi. Gaba na farko sai ya kawo wannan ayar, Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, sai ya ce ka sani cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Sai da ya kawo batun maganar sani, sannan ya kawo batun maganar la ilaha illallah, Sannan ya kawo maganan wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafarar zunubanka, walil mu'minina, ka nema wa mu'minai maza, wal mu'minati, da mu'minai mata, duka nema musu gafara. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Lalle Allah madaukakin sarki shine wanda yake da cikakken ilimi na kai komanku, kaiwa da komowanku. Yace wannan gaba na farko kenan. Duk muhimmancin la ilaha illallah, Allah bai ambace ta ba sai da ya fara da sani, ya fara ambaton ilimi. Duk muhimmancin da neman gafara ke da, Allah bai ambaci magana neman gafara ba sai da ya fara ambaton maganan ilimi. Sannan gaba na biyu sai ya ce ka sake lura inda Allah madaukakin sarki ya ce i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathur fil amwali wal auladi kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa Ridwan wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Sai ya ce nan ma gaban sai Allah madaukakin sarki ya sake buɗe ta da maganar sani, ka sani. Allah madaukakin sarki ya siffanta yadda rayuwar duniya take. Lallai rayuwar duniya wasa ne da wargi da ƙawa da alfahari a tsakaninku, da nuna isa da tinƙaho wa juna dangane da yawan dukiya da yawan 'ya'ya. Ya ce misalin wannan rayuwar kuma kamar misalin mamakon ruwan sama ne da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar akan ƙasa, sai ruwan Allah ya fitar da tsiranni a sanadiyarsa, tsirannin nan ya fito ya yi kyau, ya yi kore shar a bayan ƙasa. Daga baya kuma Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya busar da wannan abin nan tsirannin. Da ƙasar tana kore shar saboda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsirar sakamakon saukan ruwan sama. Daga baya kuma sai ta zo ta zamo ta ƙeƙashe, ta zamo yalo. Daga baya kuma duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsirar ɗin sakamakon ruwan sama da ya saukar, in ya zo ya ɗauke ruwan sai ka ga abin kuma ya zo ya bushe ya zamo karmami. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ranar lahira akwai azaba mai tsanani ga waɗanda suka cancanci azabar. Allah ya kare mu. Sannan kuma akwai gafara ta musamman da yardan Allah ga waɗanda suka cancanci gafara ɗin da samun yardan Allah. Allah ya sa muna ciki. Sai Allah ya ce rayuwar duniyar nan da ka ganta ba komai bace face ɗan jin daɗi, kuma jin daɗin wanda yake na ruɗi. Allah ya kuɓutar da mu daga ruɗi na rayuwar duniya. Sai ya sake cewa, Allah ya sake buga misali cewa wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allaha indahu ajrun azim. Allah madaukakin sarki sai ya sake cewa wa'lamu, ku sani, annama amwalukum wa auladukum fitna, lallai dukiyoyinku da ƴaƴanku fitina ce, ma'ana jarrabawa ce. Wa anna Allaha indahu ajrun azim, amma idan kana neman lada mai girma to ka nema a wajen Allah, don lada mai girma da sakamako mai girma mai gwabi yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sai Allah ya sake kuma buga misali har ila yau ayar da take cikin suratul Anfal, ya ce wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsah wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'an wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah madaukakin sarki yayi magana akan hakki ne nasa na abin da za a je a samu a wajen yaki. To amma da ya zo maganan abin da ya buɗe ayan da shi, nan ma sai ya sake cewa wa'alamu anna ma ganimtum, ku sani duk abin da kuka samu na ganima ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a sarrafa da shi. Akwai hakkin Allah madaukakin sarki a ciki, sannan akwai hakki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai na ahlul baitin gidan manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, akwai na marayu, akwai na miskinai, akwai na matafiya. Haka Allah yake so ku sarrafa waɗannan haƙoƙin matuƙar kun kasance kun yi imani da Allah madaukakin sarki da abin da Allah ya saukar wa bawansa ranar da Allah madaukakin sarki ya kira ta da yawmal furqan, ma'ana ranar da aka rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah madaukakin sarki ya ɗauka addinin musulunci akan kafirci. Yawmal taqal jam'an, ranar da bangarori guda biyu suka haɗu suka gwabza yaƙi da juna. Allah madaukakin sarki na nufin ranar da aka yi yaƙin Badar. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah madaukakin sarki mai cikakken iko ne akan dukkan komai. Abinda dai malam yake ƙoƙari ya ja hankulan mu zuwa gare shi shine yadda Allah madaukakin sarki ya ta buɗe waɗannan ayoyi da fa'alam annahu la ilaha illallah, i'lamu wa'lamu wa'lamu. Duk wannan yana nuna cewar lallai maganar ilimi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a komai, ballantana kuma abin da ya shafi Ilimin addini, ballantana kuma abin da ya shafi ilimin tauhidi. Muna fatar Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ilimi dangane da ilimin addinin mu. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ilimi dangane da kiyaye haƙoƙinsa na tauhidi da kyakkyawar aƙida ta musulunci. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ilimi na rayuwa da zamantakewa. Abinda muka karanta shi daidai, Allah ya tara mu cikin ladansa gaba ɗayan mu. Abinda muka karanta shi bisa kuskure ko tuntuɓen harshe, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi, Allah ya yaye mana damuwoyinmu gaba ɗaya, Allah ya ji kan ƴan uwa da iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya haɗa mu da su a aljannar Firdausi. Marasa lafiyar mu waɗanda suke gida ko waɗanda suke asibitoci, muna fatar Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya, Allah ya yaye musu. Mu da Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya, ya sa ta yi mana amfani wajen yi masa da'a. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.